العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 23 ga watan tara Ramadan a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya kusa da aya ta 65 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Saffat. Za mu dan koma baya kaɗan in faro daga ta 62, faɗin Allah ta'ala: a zalika khairun nuzulan am shajaratu zaqqum. Da Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم، طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Ubangiji ce a zalika, shin abin da aka ambata a baya na sakamakon ‘yan aljanna na zama cikin ni'ima madimanciya ba mai yankewa ba, a zalika khairun, shin wannan shine mafi alheri ga ɗan adam nuzulan a matsayin liyafar da za a tare shi da ita, am shajaratu zaqqum, ko kuma itaciyar zaqqum, wato wadda aka tanaje shi domin azabtar da kafirai da ita. Inna ja'alnaha fitnatan lizalimin, lalle mun sanya wannan itaciya wato ta zanto fitnatan abar fitina lizalimin ga azzalimai, da yadda suka ji labarin cewa ga wata itaciya tana fitowa cikin wuta, suka ce yo wannan ma ya ƙara tabbatar da ƙaryar manzon kenan. Dan in ba haka ba wuta kishiyar dukkan wani abu mai raba ne ko wani abu mai danshi ko lema, ta yaya za a yi a ce wata itaciya ta fito a tsakiyar wuta? Allah ta innaha shajaratun takhruju fi asl al-jahim. Innaha lalle ita wannan itaciya shajaratun wato bishiya ce takhruju wadda take fitowa fi asl al-jahim a cikin tsakiyar wuta. Shine can gurin Ubangiji ke cewa wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Waɗannan al'amura guda biyu ba wani abu ya sa muka nuna maka su ba sai dan fitinan mutane. Abu na farko ru'ya da ka gani, ru'ya a nan ba mafarki ba, ganin ido na ababen mamaki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gani a daren da aka yi Isra'i da shi, tun daga lokacin da aka ɗauke shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa can sama ta ɗaya, ta biyu, ta bakwai, har zuwa ta bakwai, har zuwa Sidratul Muntaha. Ababen da ya gani na mamaki, wannan ababai ba mu nuna maka su ba sai dan fitinar mutane, ma'ana dan mu baiwa mutane jarabawa, waɗansu su gaskata cewa eh Allah mai iko ne kan komai, su yi imani da haka, waɗansu su karyata su ce ko alama ba zai taɓa yiwuwa ba a ce cikin dare ɗaya a ɗauki mutum a tafi da shi har Baitul Maqdis, daga nan gurin kuma zuwa ga sama. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, dangin ababen da muka nuna maka na mamaki ba mu sanya su ba illa fitnatan lin-nas, face dai dan fitina ga mutane, jarrabawa ga mutane. Wa shajaratul mal'unata fil Qur'an, haka wannan itaciya a bar la'anta da ke cikin Qur'ani ita ma ba mu sanya ta ba muka kawo labarin ta sai dan ya zanto fitina ga mutane. Kun fahimta da kyau? Ababen nan guda biyu duka musu abin nan. Waɗansu suna fassara ru'ya a can gurin cewa shine abin da aka nuna wa annabi na mafarki na fatahu Makka. Waɗansu suna kawo wani zancen ma da bai kai wannan kwari ba. Dukkaninsu dai maganganu ne ba su ne masu ƙarfi ba akan aya. Ru'ya din shine abin da manzon Allah ya gani a daren Isra'i da Mi'raj, sawa'un akan hanya zuwa Baitul Maqdis ko kuma daga sama ta ɗaya har zuwa can sama'an sama'an har zuwa ƙarshen sama ta ƙarshe. To wannan dai su ne ababen da Allah ke nufi. Dan Allah ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu, sai ce me linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa ru'ya din, linuriyahu min ayatina afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Ra'a min ayat rabbika kubra shine ru'ya inda ake nufi. Innaha shajaratun takhruju fi asl al-jahim, itaciya ce da ke fitowa daga tsakiyar wuta. Fal'uha ƴaƴanta ka annahu ru'usu shayatin, kai ka ce kawunan aljanu ne. Shine malamai suka ce galibi idan an yi tasbihi ba a cewa abu yayi kama da kaza a faɗawa abokin zance haka, sai in ya san wancan abin da ake so a kamanta din da shi. Dan idan bai san shi ba, kamanta shi da shi ba zai masa wani amfani ba. Ina ba ta fahimta. To wani ne taɓa ganin aljani ballantana a kwatanta masa cewa ƴaƴan wannan itaciyar ne, kai ka ce kawunan shaidanu ne. Shine malaman balaga suke cewa wannan shine makular balaga ta larabcin Alqur'ani mai girma, domin an riga an ɗabi'antar da ɗan adam da jin cewa aljan wani mummunan abu ne. Yanzu da za a zo a ba da gasa ta zane cewa ka zane shaiɗan, a yi gasa mutum 100 su zane shaiɗan ko su zane aljan ko su zane fatalwa, wanda zai cinye a wannan gasar shine ne wanda na shi kowa muni. Ashe al-insan mafturun fi tabi'atihi anna shaytana qabihun wa kadhalika ra'suhu qabih. To wannan munin kayan itacen ake so a nuna, shi yasa aka manta su da kawunan su. Ya Allah, fa innahum la'akilun.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. ثم إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Babu kuma innahum
إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون.
Fa innahum lalle su ƴan wuta da akiluna minha masu ci ne daga cikin ƴaƴan wannan itaciya, fa mali'una minha albutun, kuma za su cika cikin su da wannan abin da za su ci. Za a tilasta su, abinci ne mummuna, abinci ne wanda yake mai matsara, wa ta'aman za gustatin wa azaban alima, wanda zai matsare mutum ya shaƙe shi, tare da haka za a tilasta su sun ci. Thumma inna lahum alaiha la shawban min hamim, sannan abin da za a garwaya musu da shi, ka san idan mutum na ci yana so kuma ya sha, to wannan dan itace ne mai matsara ba mai daɗi ba, azaba ce, kuma tare da haka sai a garwaya musu da tafasasshen ruwa. Thumma inna lahum alaiha, sannan su suna da akwai alaiha bisa ga 'ya'yan wancan itace la shawban za a garwaya musu min hamimin daga tafasasshen ruwa. Allah ya tsare mu. Thumma inna marji'ahum la ila al-jahim, sannan makomarsu dai za a kai su zuwa ga wutar jahannama ne. Innahum alfaw aba'ahum dallin, su sun yi biyayya ne ga iyayensu wanda suke batattu. Yayin da manzo ya kiraye su zuwa ga tafarkin gaskiya, sai suka tsaya kai da fata cewa su za su tafi ne kan abin da suka samu iyayensu da kakanninsu a kai. To shi yasa dole sai je su shiga cikin wuta tare da su. Wa hum ala atharihim, su a bisa ga guraben mahaifansu ko sawayen mahaifansu, ɗabi'un mahaifansu yuhraquna suke gaggawar bi, ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo musu da shi ba. Da haka kuskure ne ƙwarai lokacin da duk za a kiraye ka zuwa ga musulunci ka ce yau ga abin da muka samu iyaye da kakanni shekara 50 ana abu kaza, ana ce maka manzon Allah ya ce, kana cewa babanka ya ce, ana cewa manzon Allah ya ce, ka ce kakanka ya ce. Yawa ake kakan wa ake magana idan ana maganar baban, idan ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ina fata mun fahimta. Saboda haka dai dole ne mutum ya bar soyayyen zuciya, ko da ya samu a garin su ana yi, ya tare a gindin ayoyin Alqur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam don su masa jagoranci zuwa ga aljanna. Allah samu dace.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. إلا عباد الله المخلصين.
Ubangiji ce wa laqad dalla qablahum akthar al-awwalin, haqiqa dalla qablahum tun kafin na yanzu da dama daga cikin akthar al-awwalina mafiya yawan mutanen farko sun bata, sun kauce wa tafarkin gaskiya. Wa laqad arsalna fihim munzirin, haqiqa mun turo musu da masu wa'azi da gargaɗi su mutanen farko din. Fanzur kaifa kana aqibatul munzirin, duba ka ga yaya ƙarshen waɗanda aka yi wa gargaɗi suka ki ji ya kasance. Illa ibadallahi al-mukhlasin, sai fa bayan mu waɗanda Allah ya zaɓe su, waɗanda Allah ya tace su bayan Allah, waɗanda Allah ya tace su daga dattin shirka zuwa ga hasken tauhidi, su kaɗai ne wanda azaba ba ta kan musu ba.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. قد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين.
Allah ce wa laqad nadana Nuhun, hakika annabi Nuhu alaihi salam ya kiraye mu, fala ni'mal mujibun, ma dalla da masu ansa kira lokacin da ya kiraye mu. Wa nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karb al-azim. Wato Allah ce sai muka ansa masa, muka tsamar da shi da mutane da shi da wanda ahalin gidansa, wato ainihin daga bakin ciki ko damuwa da take mai girman gaske. Shine Allah ke cewa laqad nadana Nuhun fa ni'mal mujibun, annabi Nuhu ya kiraye mu kuma ma dalla da masu ansa kiransa. Wa najaynahu, mun tsere da shi wa ahlihi da iyalin gidansa min al-karb al-azim, wato ainihin daga damuwa wadda take mai girma. Wa ja'alna zurriyyatahu humul baqin, mun sanya zurriyar gidansa su zanto humul baqin, su ne masu ci gaba da wanzuwa a banka. Abin nufi annabi Nuhu alaihi salam ƴaƴansa waɗanda ya haifa daga cikin waɗanda suka bi shi suka yi imani da shi, su ne wanda suka tsira cikin jirgin ruwa, su ne ƴan adam ɗin da suka yi ragowa. Waɗansu malamai suka ce banda su ma akwai waɗanda suka yi imani da shi, sai dai adadin su ba su da yawa. A taƙaice dai ko dai waɗannan ƴaƴan nasa ko kuma da garwaye da su da waɗansu wanda suka yi imani da shi wanda yake ƴan kaɗan ne, kamar Allah ya ce, kamar yadda Allah ya faɗa kenan a cikin suratul Hud, ya ce wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. To waɗannan su ne kawai suka ragowa a ban kasa, domin su ne bayan jirgin ruwan ya tsaya suka sauka, daga su ne kuma kowane ɗan adam ya samo asali, don su ne daga gare su ne kuma ɗan adam ya ci gaba da yaɗuwa a ban kasa. Amma in ba haka ba, wanda duk baya cikin jirgin ruwan nan an riga an halakar da shi. Wa ja'alna zurriyyatahu, sai muka sanya zurriyar gidansu su zanto humul baqin, su ne masu wanzuwa a ban kasa. Wannan ya haifi wancan, wannan ya haifi wancan, har ya zuwa a kawo kan mai yanzu. Wa tarakna alaihi fil akhirin, kuma mun bar masa yabo na gari fil akhirin a cikin mutane da za su biyo baya. Salamun ala nuhin fil alamin, aminci ya tabbata akan annabi Nuhu alaihi salam fil alamin, wato cikin waɗanda za su biyo baya ko cikin talikai. Yana cikin zaɓaɓɓu waɗanda Allah ya saukar da aminci gare shi, ko kuma yana cikin waɗanda bayi na gari ke roƙa masa aminci a wurin Allah, suke masa sallama tare, suke masa salati tare da sallamawa. Inna kazalika najzil muhsinin, lalle kamar haka ne muke yin sakamako ga masu ihsani. Innahu min ibadina almu'minin, kuma lalle shi annabi Nuhu alaihi salam yana cikin bayin waɗanda suke mummune masu miƙa wuya. Thumma aghraqna al-akharin, sannan daga baya shi bayan mun tsamar da shi, mun tsamar da zuriyar gidansa da ahalinsa, aghraqna al-akharin, sai muka dulmiyar da sauran da suke ragowa wato cikin ruwa muka halakar da su. Na'am.
وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم وقال إني سقيم.
Wa inna min shi'atihi, lalle yana cikin zurriyar gidan Annabi Nuhu alaihi salam da Ibrahim, wato Annabi Ibrahim alaihi salam. Wato kenan wannan ya nuna Annabi Nuhu alaihi salam ya riga Annabi Ibrahim zuwa, kuma Annabi Ibrahim ɗaya ne cikin zurriyar da ke dangantuwa zuwa gidan Annabi Nuhu alaihi salam. Idh ja'a rabbahu, tunawa al'ummar labarin shi Annabi Ibrahim yayin da ya je wa ubangijinsa bi qalbin salim, da zuciya warakarkiya wadda take tasas, babu shirka a ciki, babu girman kai a ciki, babu dukkan abin da Allah baya so. Iz qala li abihi, tunawa al'ummar labarin Annabi Ibrahim lokacin da ya faɗa wa mahaifinsa wa qaumihi da mutanansa, ya ce da su ma za ta abudun, sun me kuke bauta ma? Ya gan su sun dukufa ba ji ba gani wajen bautar gumaka. Ma za ta abudun, ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun, menene waɗannan gumakan da kuka lizince su kuke bauta musu ba ji ba gani? A iskan alihatan duna Allah, shin wani abu kuka kirkira na alloli duna Allah ba Allah ba, turiduna kuke nema, shi kuke buƙata abin da ba Allah ba? Fama zannukum bi rabbil alamin, menene zatanku game da ubangijin halittu? Tsammanin ku Allah madaukakin sarki yana da bukatan a sanya masa kishiya a sama ko a ƙasa? Tsammanin ku akwai wanda yake tarayya da Allah cikin mallakar wani abu a sama ko ƙasa? Shine ma'ana fama zannukum bi rabbil alamin, yana nuna inkari dangane da abin da suke. Fa nazara nazaratan fil nujum fa qala inni saqim. Mutanensa da suka dukufa wajen bautar gumaka sun shirya a wata rana, ranar idin su, za su fita bayan gari. To dama gumakan su suna ajiye a cikin gari, duk wanda ya tuwon sallah ko abincin sallah ko na idi sai zo kawo ya ajiye a gaban su. Sai a fita bayan gari a je a yi wata ibadar ta shirka irin tasu, wai kafin a dawo gumaka sun sanya albarka cikin abincin da aka ajiye a gaban su. Lokacin da suka zo za a fita bayan gari, Annabi Ibrahim baya son yi bi su, tunda abin da za a je a yi saban Allah ne, shi ko ba zai iya yi ba, duk da ba zai hana su ba, to ba zai je kuma ya tarayya da su cikin ayyukansu ba. Da haka fa nazara nazaratan fi nujum, sai ya kalli sama kamar yana kallon taurari, fa qala inni saqim, sai ce kai ba ni da lafiya, ba ni da lafiya, ba zan iya fita ba. Shikenan da yake ba da lafiya sai suka tafi, fa tawallau anhu mudbirin.
فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ وراغ عليهم ضربا باليمين.
Fatawallau anhu, sai suka juya baya suka bar Annabi Ibrahim shi kaɗai, mudbirina suna masu tafiya. Faraga ila alihatihim, bayan sun juya baya sun tafi, faraga sai ya karkata ila alihatihim zuwa ga gumakan nasu. Faqala, ya ce da gumakan duk an ajiye akwashin abinci da kwanukan abinci gaban su, ya ce ala ta'kulun, shin ba za ku ci ba? Ai Annabi Ibrahim ya san dai gumaka ba sa iya magana, ya san ko ba sa iya mai da jawabi, amma dan a hikaito mana wautar waɗanda suke bauta wa gunki. Gashi an musu magana, ala ta'kulun, ba za ku ci ba? Suka yi shiru. Ya dama shirin kun za su ya ce malakum la tantiqun, yau me yasa kuka yi shiru ba ku magana? Me yasa kuka yi shiru an ce ku ci? Da suka yi shiru, faraga il alaihim darban bil yamin, bai yi wata wata ba sai ya ɗauki mabugi yi ta bin waɗannan gumaka ɗaya ɗaya yana ta dukan su bil yamin da hannunsa na dama, duk sai da ya ragargaza su gaba ɗaya. Dama sai shi ne manufarsa na rage su, kuma shi ne dama da dama ya riga lokacin da yake da su, me yasa kuke bautatawa waɗannan ababen da kuke bautatawa? Hal yasma'unakum iz tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Suna jin ku ne idan kun kira su, ko suna iya amfana ku ko su cutar da ku? Sai suka ce a wajadna aba ana kazalika yafa'alu, mu dai mun samu haka iyayen mu ko su yi amfani ko su wannan wani abu ne daban, su cutar ko su cutar wani abu ne daban, tunda dai iyayen mu sun yi, kakannin mu sun yi, mu ma haka za mu tafi, haka za mu zauna. Yace laqad kuntum fi dhalalin mubin antum wa aba'ukum al-aqdamun, ku da mahaifanku gaba ɗaya kuna cikin ɓata, in ba haka ba ya za ku bauta gumaka? Yayin rantsuwa wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin.
Wallahi sai na yi kaidi ga wannan gumakan nasu, sai na ga bayan su bayan sun tafi. Ya faɗa haka da ƙaramin sauti, waɗansu daga ciki sun ji, waɗansu ba su ji ba. Waɗanda suka ji tsammanin su ai ba zai iya ba, ya za a yi shi kaɗai ya kalubalanci gari, shi kaɗai ne mummuni a duk garin gaba ɗaya, in ba shi ba sai matarsa. Yaya za a yi zo ya kalubalanci gari shi kaɗai da tauhidi, duk garin ana shirka? Gani suka yi labari ne, sai suka tafi su kawai. Suna tafiya suke nan, faraga alaihim darban bil yamin fajalahum juzadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Gaba ɗaya ya ɗauki gumakan ya duk ya gudu tsira sai ya fata fata da su, sai katon gunkin guda ɗaya sai ƙyale shi bai kashe shi ba. To lokacin da suka dawo mai faru? Fa aqbalu.
فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Fa aqbalu ilayhi, sai suka dawo ilaihi zuwa ga shi Annabi Ibrahim, yazifuna suna gaggawa. Kala lokacin da suka zo sai ce a ta'buduna ma tanhitun, yanzu ku kwa rinka bautawa abin da kuka sassaka da hannayenku? Wani irin Allah ne wanda shi ne yake bukatan ka yi shi sannan kuma ka zo ka masa bauta? A ta'buduna ma tanhitun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ubangiji fa shine ya halicce ku, shine ya halicce hatta ayyukan da kuke gabatar. Wannan shine abin da aka taƙaice a nan gurin. Amma a can gurin lokacin da suka dawo suka guma kansu duk an kasu suna su suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, wa ya zo ya guma kan wannan ta'addanci? Innahu la min az-zalimin, lalle ne cikin azzalimin. In ba haka da gunki da musu kuma zai na zai zo da shi. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai waɗanda suka ji magana suka ce dama mun ji wani saurayi fa yana ambatan sa yana nuna nasu, wai sunansa Ibrahim. Qalu fatu bihi ala ayunin nas la'allahum yashhadun. Aka ce ku kawo su gaban mutane ya ansa tambaya, me yasa ya zo ya kakkashe mana allolin mu, ko me yasa ya karera mana allolin mu? Yana zuwa suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, yanzu ka Annabi Ibrahim sai ne ka zo kai ta'addanci ga allolin? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Sai ba ni ba ne ba, babban ne gashi nan gurin kun gashi. Babban ya fi ƙarfin su ne da haka ya bi su ya rarrafe. Fas'aluhu in kanu yantiqun, kuma su ku tambaye su mana su yi jawabi waye da ke su faɗa. Duk yana so ya raina hankalin su, wato ya nuna musu gajiyawar tunanin su. Faraja'u ila anfusihim fa qalu innakum antum zalimun. Sai suka je sai kalli juna fa, mu ne fa ba mu da gaskiya, in ba haka da gunki ai baya magana. Ka kuma za su fahimci gaskiya, amma sun manuki su ala ru'us, sannan kuma sai aka sake juyar da su yadda suke da Allah bai so su da shiriya ba. Suka ce laqad alimta ma haula'i yantiqun, ai ka san gunki baya magana, me zaka ce mutum bai ce to afatabuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. To tunda haka ne yanzu ko rinka bautawa abin da baya iya cutar da ku ko ya amfana da ku, sir da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba, shin ba za ku yi hankali ba? Shine nan guri ya ce da su ata'buduna ma tanhitun, yanzu ko rinka bautawa abin da kuke sassakawa da hannunku, wallahu khalaqakum ma ta'malun, Allah fa ya halicce ku tare da dukkan ayyukan ku gaba ɗaya. Yaya za ku zo ku sanya masa kishiya? Ya za ku yi tukadin ilahantakar wani wanda yake ba Allah ba? To tunda sun riga sun san an ce su bango, tura ta ko bango, ba wata hujja da za su faɗa, sai suka ce qalu bunu lahu bunyan, sai suka ce a gina masa wani katon rami. Idan an gina katon ramin nan a kawo itace a sa a haɗa wuta, fa alquhu fil jahim, ku jefa shi cikin wuta. Haka suka yi, wato suka haɗa katon rami, suka zo suka haɗa wuta, suka zo suka ce to a ɗauke shi a jefa. Allah sai fara bihi kaidan faja'alnahum al-asfalin, wato sun so wani kaidi tattare da shi, sai muka sanya su ne suka zanto makaskanta. Wato can gurin kuma da yake uffin lakum wal mata abudun min dunna afala ta'qilun qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Allah ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan fajalnahum al-aktharin wa najaynahu wa Lutan, sai muka samar da shi da Annabi Lut alaihi salam Ila al-ard allati barakna fiha lil alamin, ya zuwa ga wata kasa da muka yi mata albarka, ita ce Baitul Maqdis, wadda muka yi mata albarka wato cikin tarihin halittu gaba ɗaya, ita ce ƙasar Baitul Maqdis. Har ya zuwa nan inda muka tsaya akwai abin tambaya guda biyu. Annabi Ibrahim nazara nazara tamtin nujum fa qala inni saqim, ya ce ba ni da lafiya, alhali ko lafiyar ta kalau. To wannan menene matsayin annabi guda ya faɗi wannan, ko musamman Ibrahim wanda Allah ya riƙe shi a matsayin khalil? Sannan abu na biyu ya ce da su wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Ubangiji ya halicce ku da ayyukanku. Ashe kai da aikin ka duk halitta ne na Allah. To idan ya zanto kai da aikin ka, aikin nan kyakkyawa ko mummuna duk halitta ne na Allah, to ina ma'anar kuma Ubangiji ya kama kai ya maka ukuba idan ka yi sako bayan shi ya halitta ka ya halitta aikin? Ina fata mun fahimta. Tambayar farko, me yasa Annabi Ibrahim ya ce inni saqim? Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya kawo shi, hadisi ne ingantacce da sauran malaman sunna, duk da ya kawo shi mu'allaqan lakinnahu bi sigatil jazm, bisa ga cewa yana daga cikin abin da Annabi Ibrahim zai ba da hanzari gaban Allah ranar tashin kiyama idan mutane sun je wurin shi neman ceto, sai ya tuna ababen da yayi masu kama da ƙarya har guda uku. Abu na farko ya ce inni saqim bayan ko lafiyar sa kalau. Abu na biyu kuma ya ce wa matarsa ‘yar uwarsa ce, alhali kuwa matarsa ce. Lokacin da yake ‘yar uwarsa ya yi ihami kamar ya ba da fahimtar sai aka ɗauka yarsa ce ko ƙanwarsa. Ko ba haka ba, waɗannan al'amurra guda biyu kowanne a matsayinsa na annabi wato wani abu ne wanda za wani in bai in ya kalle shi haka da gaggawa sai ce yayi kama da ƙarya, amma kuma bai zama ƙarya ba. To shine suka ce faɗinsa cewa inni saqim, eh, inda a zahiri ne ana zaman lafiya ba lokacin yaƙi ba, ba lokacin jihadi ba, to wannan zai zanto ƙarya ce kai tsakaninka da mutumin da ya amince maka cikin addini. Amma idan ka tashi yaƙi, yaƙi ɗan zamba ne, wannan dan kayi ƙarya a cikin lamarin yaƙi ya halatta. Ko ga magarin mutane suka yi ya halatta, ballantana Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma shi kaɗai a cikin gari. Ai dama yana daga cikin kaidin da yake zai wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. To yana daga wannan kaidin shine sai ya faɗi wannan maganar don su tafi su ba su wuri su bar shi a gida kuma ya rusa gumaka ya karya duniyar kafirci. Ina fata an fahimta. Ashe ko da akwai wata mafsada cikin zancensa, maslahar da ta sa yi wannan zancen ta fi rinjaye sama da me wannan mafsada. Ina fata kun fahimta da kyau. To shine dai abin da malamai suke faɗa, kuma wannan hadisi na cikin Bukhari. Sannan wajen wallahu khalaqakum ma ta'malun, Ubangiji ta'ala ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. To wani zai iya kafa hujja da wannan ya ce to ina dalilin za a yi wa mutum azaba ranar tashin kiyama alhalin Allah ne ya halicce shi da aikinsa? Dan warware wannan magana, malaman sunna sukan ce shi aiki a karan kansa yana da ɓangarori guda biyu. Ɓangaren da ya shafi Ubangiji a matsayinsa na mai kaddarawa wanda kuma ya baka ƙarfi da kuzarin zartar da aiki. Ɓangaren da ya shafi ɗan adam a matsayinsa na wanda ya shiga cikin aikin ka'in da na'i. Abinda Ubangiji ya yi wajen aikinka shine ya halicci kudura ɗin da ƙarfi da karsashi da kaiwa da komowa, wannan halittar sa ne. Amma aiwatar da munin wannan kuma naka. An fahimta ko? Saboda haka idan an ce aikinka na Allah ne, abin da ake nufi shine ya baka kudurar yi, shi ya baka ƙarfin yi. Da ya warware ƙarfi daga jikinka da baka samu daman kaiwa da komowa ba, ballantana ka aikata kyakkyawan ko mummuna. Amma da ya baka wannan ƙarfin, ya baka kudura, ya baka komai, sai kuma ya baka zaɓi na ka hau matattakala ka hau sama ko kuma ka duro ba ta matattakala ba, sai ka duba ka ga wanne ne ya fi dacewa da kai. Ko ba haka ba? Idan da adam ya zo ce ai ni Allah ya tsaro min in yi sako, sai mu ce da shi wannan magana da kuke ƙarya ce, ta kafa hujja da kaddara kan abin da ya shafi al'amarin addini. Amma zo mu zo da kai mu hau kan bene mai hawa 5 ko hawa 6 ko 7, idan mun je wajen saukowa in za ka biyo ta matattakala ko za ka biyo ta lifta, sai mu ce a'a, buɗe windo ka duro ta windo, idan Allah ya kaddara za ka je lafiya za ka je, idan Allah bai kaddara ba ai mai rabon kaiwa ba ɗoyi ko ana dakawa a turmi zai kai. Zai yi da wannan zancen? Dole sai da ya riko da sababin da idan an bi za a samu tsira. To wannan a duniya kenan, me yasa wajen hanyar lahira ba za ka bi sababin da idan an bi za a samu tsira ba? An fahimta ko? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Qalu bunu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim.
Aradu bihi kaidan faja'alnahum al-asfalin. Daga nan sai me faru?
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين، رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم.
Wa qala, sai ya ce inni zahibun ila rabbi. Bayan Allah ya tsamar da shi daga cikin waccan wuta, Allah ya ce da wuta kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, zama sanyi kuma sanyin na aminci a bisa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ita ce kalmar da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da mutane suka jefa shi cikin wuta. Sai Allah ya ce da wuta kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ita sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka faɗa lokacin da aka zo aka ce da su ga kafirai nan bayan kammala yaƙin Uhud sun sake wata gayya dan su zo su ƙara murkushe ku. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Faɗanta da suka yi sai Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wa tabu'u Ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim. Da haka dai kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil addu'a ce wadda take da matuƙar muhimmanci ga dukkan wanda yake jin tsoron kaidin mai kaidi, makircin mai makirci. In dai kana karanta ta da kyakkyawan zuciya da sa rai, ba wai 80 cikin 100 ba, 100% cewa Allah maji addu'ar bawansa ne, to Allah zai baka addu'a. Allah zai kare ka daga dukkan kaidin masu kaidi. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ko kace hasbi Allah kana nufin kai kadai za a kare, ko hasbunallahu a kare mu kai da sauran yan uwanka musulmi, wanne fi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa duk abin da yake damun ka ko yake tsorata ka ko yake firgita ki ko yake ba ki tsoro, in kina karanta wannan, duk kaidin mai kaidi, duk sihirin mai sihiri shi zai barka ba yadda iya. Ka duba irin kaidin da aka wa Annabi Ibrahim, amma abin da ya faɗa kenan. Allah ce fara da bihi kaidan fajalnahum al-asfalin, dan gurin fajalnahum al-aktharin. Wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin, ya ce lalle ni zan tafi zuwa ga wurin Ubangiji na sayahdin, da sannu Allah zai shirye da ni. Ma'ana bayan an tsamar da shi daga wancan wuta sai yayi hijira, ya bar ƙasar Iraki, yayi hijira zuwa ga Baitul Maqdis. Inni zahibun ila rabbi sayahdin. Sannan ce rabbi ya Ubangiji habli min as-salihin, ba ni baiwa cikin ƴaƴa salihan bayi. Allah ce fa basharnahu bi gulamin halim, sai muka masa bishara da wani yaro wanda yake mai matuƙar juriya, mai daurewa alhalin rayuwa. To wane ne yaro mai juriya, wane ne yaro mai dauriya? Shine Annabi Isma'il alaihi salam, bisa ga zance mafi inganci. Waɗansu malaman sun ce Ishaq, amma a nan gurin ana nufin wato zance mafi inganci shine Annabi Isma'il alaihi salam, domin daga baya za a zo a yi bishara kuma da shi Annabi Ishaq ne. To sai Allah ce
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da wannan yaro ya isa a sa'aya kaiwa da komowa, ya kai matsayin da zai iya tafiya ya raka mahaifinsa cikin al'amuran duniyarsa. Kala sai mahaifinsa ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, wato shi Annabi Ibrahim kenan ya faɗa wa Annabi Isma'il, ya kai ƙaramin ɗana, inni ara fil manami, lalle ni na gani cikin mafarki anni azbahuka, kamar gashi ina yanka. Mafarkin annabawa ko gaskiya ne, duk abin da suka gani wahayi ne daga Allah, dole a zartar. Fanzur, duba ka ga ma za tara, me kake ganin ya kamata a yi, in zartar da wannan mafarki nawa ko kuma a'a kana da wata shawara sabanin abin da gani a cikin mafarki. Malamai suka ce Annabi Ibrahim ya faɗa Dan nuna tausayi ga ɗa, amma ba wai yana nufin ko da zai ce a abin yadda ba wai zai ƙyale shi ba, zai ƙyale shi ba. Amma dan nuna tausayi ga ɗa yasa ya faɗi wannan kalma. Kana sai ɗan ya ce ya abaci, ya mahaifina, if almatu Umar, aikata abin da aka umarce ka. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, in Allah ya yarda za ka same ni ina cikin masu haƙuri, ina cikin masu juriya. Kaga hakurin ya bayyana a nan da Allah ke tabbatar bi gulamin halim. Alhilmu din ya bayyana a nan, juriya da haƙuri. Shikenan ya sallama. Annabi Ibrahim ya yarda zai yanka ɗaya ɗayan ɗansa wanda Allah bai hore masa shi ba sai bayan ya manyanta. Waɗansu malamai suka ce ya kai shekaru 100, waɗansu ma suka ce 120. Kaga dai lokacin da yake bukatanta, kuma yaron ya har ya fara girma, ya ɗan tasa, ya kai sunnul murahaqa, wato yana dab da kwanakin balaga, sannan kuma aka ce ka zo ka yanka shi. Ai ba ƙaramin jarrabawa ba ce wannan. Yadda ɗa yake cikin zuciyar ɗan adam kuma shi kaɗai a ce ka yanka, in ba annaba ba ai abin na da wahala ƙwarai da gaske. Falamma aslama, yayin da suka mika wuya su biyu, shi Annabi Ibrahim ya yadda ya yanka ɗansa, ɗa ya yadda mahaifi ya yanka shi. Wa tallahu, shi Annabi Ibrahim ya kayar da ɗan liljabin akan goshinsa, ma'ana ya kasance ya kifa goshinsa dan ma kar su haɗa ido lokacin da zai yanka shi ko ya fito su. Wa nadainahu, sai muka kira shi an ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, hakika ka gaskata abin da Allah ya nuna maka a mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, lalle haka muke yin sakamako ga masu ihsani. Inna hadha la huwa al-bala'ul mubin, lalle wannan jarrabawa ce mai girma Allah ya ba ku kuma kaci. Wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshi shi annabi Isma'il bi dhibhin da rago azim wanda yake babba. Aka ce a madadin wannan ta da za ka yanka ga rago sai ka yanka a madadin ta. To ƙarƙashin wannan malamai suke kawo wata ka'ida ta usulul fiqh cewa at-takalif, ayyuka na ibada, cewa yi kaza, cewa bar kaza, menene hikimar cewa ka yi su? Shin an shar'anta su ne dan ka yi, ko kuma an shar'anta su ne dan a baka jarabawa kuma domin ka yi? Maganganu ne guda biyu. Ko dai mu ce abin da yasa aka ce yi kaza bar kaza an shar'anta wannan ne dan ne din ka yi, na bari ka bari. Waɗansu malaman suka ce a'a, hikima guda biyu ce a ciki. Hikimatu taklif mutaraddidatun bainal imtithal wal ibtila, wato imma dai zanto dan ka yi, imma ya zanto kawai dan a baka jarabawa ta yadda ko ba kai ba dai ka sauke nauyi. Yanzu ana Annabi Ibrahim ya sauke nauyi ko bai sauke nauyi ba? Abin zai fito fili ta hanyar misali. Idan muka ɗauki cewa abin da yasa aka shar'anta ayyuka na ibada don ka yi, da bambanci da ko mu ce abin da yasa aka shar'anta don a jarraba ka. Misalin wannan shine mace al'ada ta gudana cewa gobe tana tabbas a lissafin ta gobe ne al'ada za ta zo mata, jinin al'ada zai zo mata. A lissafin ta dama idan wata ya rage kwana 7 ko ya rage kwana 6 ne al'ada take zo mata kowane watan duniya, haka ta saba shekaru da yawa. To yanzu gashi tana cikin Ramadana, yau da azumi bakinta, gobe kuma ta san jini zai zo, amma bai riga ya zo ba. Kuma idan zai zo din zai zo ne wajen azahar ƙarfe 2, haka ya saba mata kowane ƙarshen wata, kwana 6 ƙarshe wajen ƙarfe 2 na azahar. Idan jinin al'ada ya zo akwai azumi ko babu? To za ta iya wayan gari da azumi ko ba za ta wayi gari da azumi ba? Suka ce idan muka ce ayyukan ibada an shar'anta ne kadai dan ka aikata, to duk abin da ba za ka samu aikatawa ba ya rushe kenan. Ita ko yanzu ba za ta iya yin azumi ba, dan haka ba za ta wayi gari da shi ba, dan tana da tabbacin ne wajen ƙarfe 2 jini zai zo, idan jini ya zo kuma ya rushe azumi. Idan ko muka ce a'a ayyukan ibada an shar'anta su ne domin ka aikata a wani lokaci kuma a'a domin a jarrabe ka, wannan kuma jarraba ai ko da ba za ta aikata ba sai ta yi, sai ta tashi da azumi. To cikin wannan maganganun guda biyu ne yake na farko ko na ƙarshe? Na ƙarshe. Saboda gashi Allah ce da Annabi Ibrahim inna hadha lahuwal bala'ul mubin. A ce cewa yi kaza jarraba ce, a jarraba ka ga za ka idan ka zo yi ka kasa saboda rashin lafiya ko saboda wani abu nan, Allah zai kama ka da laifin? Niyyar zuci cewa bari in yi ta wadatar, ta sauke maka wajibi. Amma da a ce an halitte ka ne ko an shar'anta ma dan ka yi, niyyar zuciya ta wadatar? A ce an shar'anta ne saboda me?
Idan kana da halin yi kai, in baka da halin yi ba a jarrabe ka, sai ya kasance ka so abin a zuci ko da baka aikata ba kana da lada. Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa akbar. Ko ba haka ba? Al-ibtila inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Ashe hikmatu taklif mutaraddidatun bayna al-imtithali wal imtithal. Wannan na taimakawa sosai wajen istinbadi idan mutum yana haddace irin waɗannan ka'idodin tare da misalansu masu tarin yawa cikin littattafan usul fiqh. Allah ya ce inna hadha la huwa al-bala'ul mubin wa fadaynahu bi dhibhin azim. Sai muka fanshe shi da wani rago wanda yake babba, shi Annabi Ibrahim. Sai
إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم.
Wannan bayanin su ya gabata.
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين.
Allah ce wa tarakna alaihi fil akhirin, tarakna alaihi sai muka bar masa fil akhirin cikin mutanen ƙarshe. Me muka bar masa? Mafa'ulan bi idin an shafe. Dan haka sai waɗansu suka ce ai tarakna alaihi sana al-hasan, yabo da ambato na gari shi muka bar wa Annabi Ibrahim cikin tarihinsa ga dukkan al'ummar da za su zo bayan sa har zuwa ranar tashin kiyama. Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da ake kaddarawa ai tarakna alaihi salam, saboda me? Saboda shine aya ta sake fassarawa a baya da yake wa tarakna alaihi fil akhirin, sai ce salamun ala Ibrahim. Kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke yin sakamako ga masu ihsani. Innahu min ibadina almu'minin, lalle shi Annabi Ibrahim yana cikin bayin mu waɗanda suke mu'mini.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Wa basharnahu bi Ishaqa, daga baya kuma sai muka yi masa bishara da tsaki ne Annabi Ishaq alaihi salam. Wato wannan kenan fa basharnahu bi gulamin halim a baya Annabi Isma'il kenan. Dan in ba haka ba da ba za a yi azabin Annabi Ishaq a nan gurin ba domin al'atafu yaktabi al-mughayara. Wa basharnahu bi Ishaq nabiyyan min as-salihin, sai muka masa bishara da da Annabi Ishaq, wato wannan kenan bayan hijirarsa zuwa ga Baitul Maqdis, nabiyyan kima a matsayin annabi min as-salihin cikin salihan bayi. Wa barakna alaihi wa ala Ishaq, sai muka yi albarka ga shi Annabi Ibrahim wa ala Ishaq, ko muka yi albarka ga shi Annabi Ishaq alaihi salam. Wa min zurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Wa min zurriyyatihima, daga cikin zurriyyarsu, zurriyar Annabi Ibrahim da zurriyar Annabi Ishaq, ko kace zurriyar Annabi Isma'il da zurriyar Annabi Ishaq, cikin zurriyar su bi inna muhsinun, akwai wanda yake mai ihsani mai bin Allah sau da kafa, wa zalimun li nafsihi, akwai wanda yake zaluntar kansa, mubinin mai bayyana da zaluncin sa a sarari, shine mai saban Allah. Wato ba dukkan su suka taru suka zama ɗaya ba. Sai ce
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم.
ولقد مننا على موسى وهارون, حقيقة من بيوا bisa ga Annabi Musa alaihi salam da dan uwansa Haruna, wato baiwa ta annabci, baiwa ta manzanci, baiwa ta mu'jiza, baiwa ta cin nasara akan abokin adawa. Dan Allah ce antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Wa najaynahuma, mun tserar da su, wa qaumahuma, da mutanen su da suka bi su, min al-karb al-azim, daga cikin damuwa mai girma. Wa nasarnahum, mun taimake su, fa kanu humul ghalibin, sai kasance su ne masu rinjaye.
Wa atainahuma, su biyun Annabi Musa da uwansa Haruna, mun ba su alkitab almustabin, littafi wanda yake bayanin gaskiya, shine littafin at-Taura. Wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin, wato shine littafin at-Taura da aka ba su. Wa hadainahuma siratal mustaqim, kuma su biyan mun shiryar da su tafarki wanda yake madaidaici.
وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين.
Wa tarakna alaihi ma fil akhirin, kuma su biyu mun bar musu yabo na gari fil akhirin cikin mutanen ƙarshen zamani, wato waɗanda za su biyo bayan su. Salamun ala Musa wa Harun, aminci ya daɗa tabbata akan Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna. Inna kazalika najzil muhsinin, lalle mu kamar haka ne muke yin sakamako ga masu ihsani. Innahuma min ibadina almu'minin, lalle su biyun nan suna cikin bayinmu waɗanda suke mu'mini.
وإن إلياس لمن المرسلين. إذ قال لقومه ألا تتقون؟ أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين؟ الله ربكم ورب آبائكم الأولين. فكذبوه فإنهم لمحضرون. إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه في الآخرين.
Allah ce wa inna Ilyas lamin al-mursalin, lalle annabi Ilyas alaihi salam yana cikin manzanni. Waɗansu suka ce da annabi Ilyas da annabi Yunus duk mutum ɗaya ne, amma waɗansu malamai suka ce a wancan daban wannan daban. Wa inna Ilyas lamin al-mursalin, lalle annabi Ilyas yana cikin manzanni. Iz qala liqaumihi, tunawa mutanansa labarin sa yayin da yake da mutanansa, ala tattaqun, kin ba za ku tsoraci Allah ba ku daina shirka? Atad'una ba'lan, yanzu kun rinka kiran gunki, wa tazaruna ahsanal khaliqin, ku ƙyale Allah fiyayyen masu yin halitta. Ta yaya za ku rinka kan wannan da'awa da yake yi ta abota sama Allah shi kadai? Allah ce fa innahum lamuhdarun, lalle su za a halartu da su cikin azaba, illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayan Allah waɗanda aka zaba, waɗanda su ba su bi sahun waɗancan ba wajen kare ta. Wa tarakna alaihi fil akhirin, shi ma dai annabi Ilyas mun bar masa ambato na gari fil akhirin cikin mutanen da za su biyo bayan zamanin sa. Salamun ala Ilyas.
سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وإن لوطا لمن المرسلين.
Ubangiji ce salamun ala Ilyasin, wato aminci ya ƙara tabbata ala Ilyasin a bisa ga zurriyar gidan annabi Ilyas alaihi salam. Ilyasin ke. Wani a wata kira salamun ala aliyasin, inna kadhalika najzil muhsinin, lalle kamar haka ne muke yin sakamako ga masu ihsani. Innahu min ibadina almu'minin, lalle shi annabi Ilyas yana cikin bayinmu waɗanda suke mummunai. Sai kuma za a ci gaba da kissar annabi Lut shi ma a takeice, wa inna lutan laminal mursalin, kuma lalle annabi Lut alaihi salam yana cikin manzannin Allah waɗanda Allah ya turo. Izna jainahu, tunawa mutanenka labarinsa yayin da muka tserar da shi wa ahlahu da dangin gidansa ajma'ina gaba ɗaya, illa ajuzan fil ghabirin, sai wata mace guda ɗaya tsohuwa dattijuwa, wato matarsa kenan, ita wannan mun barta fil ghabirin cikin wanda suka yi saura cikin azaba. Sai Allah ce
إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين.
yayin da muka barta ta yi ragowa cikin azaba, sun madammarna al-akharin, sannan sai muka ragargaza al-akhari da sauran mutanen gaba ɗaya. Wato banda shi annabi Lutu da mutanen gidansa babu wanda ya samu tsira, kuma a cikin mutanen gidansa matarsa ma bata samu tsira ba.
To amma sauran ahalinsa fa, shin yana da wata matar banda ita? Shin yana da waɗansu 'ya'ya? Menene yawan su? Qur'ani da ya ce lalle yana da ahali, amma ba a bayyana mana yawan su ba, ba a bayyana mana kuma yawan sauran matan ba. Sai kuma
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Wa innakum lalle ku Qurayshawan Makka latamurruna alaihim, kuna wucewa kan garuruwan mutanen Annabi Lutu musbihina, wani lokacin da safe ko kace da rana, wa billayl wani lokacin kuma da daddare, duk kuna wucewa ta garin. Ku ga alamar lalle an yi azaba ga mutanen waɗannan gari, ku ga alamar ruwan duwatsu da aka yi musu, faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbik. Duk kuna wucewa ta garin musbihina wani lokacin da rana, wa billayl wani lokacin da daddare. Afala taqilun, sun ba za ku hankalta ba? Da haka sai Allah ce wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Garin su din ba ne sai yake da azzalimai ba, ma'ana ba ne sai yake da kafiran Larabawa da ke cikin jaziratul Arabiya ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai
wa inna Yunus lamin al-mursalin idh abaqa ila al-fulk al-mashhun فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Wa inna Yunus lalle annabi Yunus alaihi salam lamin al-mursalin, shi ma yana cikin manzanni. Iz abaqa, tunawa mutanen ka labarin sa, iz abaqa yayin da shi annabi Yunus ya gudu ila al-fulk al-mashhun, zuwa ga wani jirgin ruwa al-mashhur wanda yake cike da mutane, wanda yake cike da fasinja ko aka yi masa lodi da kaya. Wato annabi Yunus alaihi salam da aka turo shi zuwa ga mutanensa, ya kiraye su, ya kiraye su tsawon lokaci ba su ansa ba, sai yayi hijira. Laifinsa ya yi hijira ba tare da Allah ya yi masa izini ba, wanda in wani gama garin mutane ne yayi wannan bai laifi ba. In dai kai kira baka ansa aka ba ansa ba sai kai tafiyar ka ba, amma su annabawa matsayin su daban, dole sai ya jira ya ji kuma yaya za a yi tukuna. To tafiyan nan da ya sai Allah ya siffanta koda wajen ba da labarin da gudajjen bawa, dai idan an ce al-abdul abid, gudajjen bawa wanda ya gudu daga wajen ubangidansa, to haka Allah ya siffanta shi iz abaka lokacin da ya gudu ila al-fulk al-mashhuni, da ya shiga cikin wani jirgin ruwa dan guduwa ya bar garin da yake, yayi hijira zuwa wani gari daban. Yana cikin tafiya akan hanya mai ya faru, sai alama a cikin jirgin ruwa ya nuna an samu tangarɗa, kamar jirgi ya fara tambal tambal zai nutse da mutane. To dama al'adar mutanen wajen ta gudana, yayin da duk irin wannan ta faru akwai wani mara gaskiya cikin jirgin kenan, sai a yi ƙuri'a dan a gano waye wannan mara gaskiya. Idan aka yi ƙuri'a aka gano wani ne ba da gaskiya, a irin wannan hali sai a ɗauke shi kaɗai a jefa cikin ruwa don saboda sauran mutane su tsira. Shi kenan jirgin ruwa ya fara samun tangarɗa, ana tambal tambal, sai aka ce to ai ba yanda za a yi sai ƙuri'a. Allah ce fasaha ma, sai annabi Yunus kuma ya shiga cikin masu yin ƙuri'a, cewa a yi a duba ga waye mai laifi. Shi ya san bai fi kayan kowa ba, bai san ba shi ya yi hijira ba tare da izini ba. Fa kana min al-mudhhabin, sai ya kasance cikin waɗanda aka rinjaye su, ma'ana ƙuri'a ɗin ta nuna su ne masu laifi. Shikenan mutane suka ɗauke shi suka jefa shi cikin ruwa, aka ɗauke shi aka jefa cikin ruwa, sai to sai babu falta qamahu al-hutu, ana jefa shi kuma wani katon kifi ya haɗiye shi, wa huwa muliyam, alhali yana mai laifi shi annabi Yunus din, saboda yayi tafiya ba tare da izini ba, yayi tafiya ba tare da wato an masa izini ba. To ina cikin wannan hali jirgin wato kifi ya haɗiye shi, da ya haɗiye shi kuma sai ya ƙasa da shi kasance, sai ya kasance duhu bayan duhu, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi, ga kuma duhun dare. Kaga ya samu duhu bayan duhu, sai ya samu kansa cikin matsala. To idan bawa ya samu kansa cikin matsala yaya zai yi? Ba kashe kansa zai yi ba, ba shan fausin zai ya mutu ba, sai ya koma zuwa gawa, sai ya koma zuwa ga Ubangiji. Shikenan wannan lokaci me ya faru? Allah ce wa zannuni iz zahaba mughadiban, tunawa mutane labarin zannun ma'abucin kifi, iz zahaba mughadiban, lokacin da ya tafi yana mai fushi da mutanen garinsa. Fa zanna allan naqdara alayhi, sai ya tsammanin ba za mu kuntata masa ba. Lokacin da aka zo ƙuri'a ko wata wata bai ba kawai ce a zo a yi ƙuri'a, tsammanin sa ba za mu kuntata masa ba in ji Ubangiji. To amma sai ya kasance Allah ya jarrabe shi, fa sahaba fa kana min al-mudahhabin, Da ya samu kansa cikin cikin kifi, fa nada fi zulumat, sai ya kira da babban murya yana cikin duhu bayan duhu, Allah ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Abin da ya ta kira kenan, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Haka yi tai yana nufin Allah ya tsamar da shi. Kaga a cikin abin da yake cewa la ilaha illa anta, lalle ba abin bauta bisa ga cancanta sai kai kadai, subhanak sarki ya tabbatar maka, ma'ana dukkan sifofin kamala naka ne, dukkan sifofi na gajiyawa ba naka ba ne ba. Inni kuntu minaz zalimin, lalle na kasance cikin wanda suka zalunci kawunan su. Wannan abin da ya kamar shela ke yi dangane da gajiyawarsa da tabbatar da mulkin Allah shi kadai. Da haka sai Allah ce fastajabna lahu fa najaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Sai muka ansa masa, muka tsamar da shi daga wannan damuwa da bakin ciki da yake ciki. Dan kar ka ɗauka abin ya tsaya kan sai Allah ce wa kazalika nunjil mu'minin, haka ma muke wa dukkan mu'mini. Shi yasa manzo Allah ce wannan addu'ar ta Annabi Yunus ba yanda za a yi mummuni mace ko namiji ya roki Allah da ita face sai Allah ya biya masa buƙata. Ga ta nan kyauta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan shi azizun alaihi ma alaikum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah shine kafi uwa son ɗanta, yadda yake son mu iyayen mu ba sa son mu haka. Da haka sai ya kaito mana cewa mu rinka yi in mun samu kanmu cikin matsatsi, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Sai ga Allah ya ansa masa, dan ya ce wa kadhalika nuzul mu'minin. Dan haka sai Allah ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba dan shi annabi Yunus ya kasance cikin masu tasbihi ba, la labisa fi batnihi, ai da ya zauna a cikin cikin kifin nan ila yau ba sun har zuwa ranar tashin kiyama. Tasbihin nan shi ya taimake shi. Waɗansu na fassara tasbihi da cewa sallah, waɗansu na fassara tasbihi da subhanallahi walhamdulillah, amma a nan tafsirul qur'ani bil qur'ani aula. Lalle tasbihin da ya shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba dan wannan ba da ya zauna cikin cikin kifi har ya zuwa ranar da za a tashi kiyama. Allah ce fa nabaznahu bil ara'i.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Ubangiji ce fa nabaznahu bil ara'i, shikenan sai muka jefar da shi bil ara'i a gabar teku. Al ara gabar teku. Idan ka duba kamus kuma al ara fili wanda yake babu kowace irin itaciya a ciki. Ma'ana sai wannan kifin Allah ya fito da shi daga cikin teku, ya zo har gaba, ya zo sahara, ya fita daga cikin ruwa, sai ya amayar da shi, sai ya sake komawa cikin ruwa ya tafi, sai ƙyale shi a nan gurin. Yana nan cikin sahara a gabar teku, wa huwa saqim, alhalin yana da raunin jiki, rashin lafiya. Yau duk wanda kifi ya haɗe kwanaki, ai kaga idan ya fito sai ya koyi tafiya. Shine saqim din da ake nufi, sai fito ba da lafiya. Allah ce wa ambatna alaihi shajaratan, sai muka tsirar masa da wata itaciya min yaqtin, ita ce itaciyar kankana, ko kuma yaqtin dukkan wani dangi duma, dukkan abin da yake na da duma, kamar kankana na ciki, kabewa na ciki, an gane ko? Haka inda ake samun ƙwarya na ciki, inda ake samun lodaya duk na ciki, duk abin da yake zai bayar da wani a menene zan ce masa, a yaɗo, abu mai yaɗo, to mu ɗauke shi mai yaɗo, duk wani abu mai yaɗo da zai bayar da babban ɗa wanda za a iya ci ko a iya fafewa a zuba wani abu. An gane ko? Shine yaqtin. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila, da wannan itace ne yana da kwance yana shan kankana har ya samu lafiya. Bayan ya samu lafiya jikinsa ya murmure, kaga zai tashi nemi abinci. Daga baya Allah ce wa arsalnahu, sai muka turo shi kuma ila mi'ati alfin, zuwa ga mutanen da adadin su ya kai 100,000, aw yazidun, ko ma za su faru. Waɗansu malamai suka ce au a nan bi ma'ana wa, domin au suna zuwa bi ma'anar waw da Allah ce fala tuti minhum asiman aw kafura, dan ba ta khair ba ne ba, la tuti minhum asiman wala kafura ke. Fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, ay fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa. An gane ko? Nal al khilafata aw kanat lahu qadara kama ata rabbahu Musa ala qadari. Nal al khilafata aw kanat lahu qadara, aw bi ma'ana wa kanat lahu qadara kama ata rabbahu Musa ala qadari. Allah bai turo shi zuwa ga adadin mutanen da Ya kai 100,000, kai ya ma ɗaura akan 100,000. Fa amanu, gaba ɗaya sai suka yi imani daga baya. Fa matta'anahum, sai muka rayar da su ila hin, ya zuwa ga wani zamani kuma kafin ajalin sai yayi. Falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qaum Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizy fil hayati dunya wa matta'anahum ila hin. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Allah ce falawla kanat qaryatun amanat, ina ma a ce cikin alƙaryun da suka wuce baya sun yi imani, amma ba su yi ba, illa qaumu Yunus, sai dai mutanen annabi Yunus su daga baya sun yi imani da annabi Yunus ya sake dawo. Shi ne nan fa amanu kuma ta'alahum ilahi illa qaumu Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya, da suka yi imani sai muka yaye musu azabar kaskanci a nan cikin rayuwar duniya, in ji Allah madaukakin sarki. To ina ga sai mu dakata a nan, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya tsima. Farko ya rubuta cikin harshen Turanci yana cewa wai ya je makabarta a nan Maiduguri sai ya ga kamar a waɗansu makabartu ɗin ana ware na manyan mutane daban kuma na talakawa daban. Haka ne yake? Manyan kamar masu arziki da malamai da sarakuna sai a ware nasu daban, sauran ya ayyuhan nasu kuma su kuma a bar nasu. A sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wannan ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin dai hukuncin cewa wannan wani babba ne, wannan hukunci ne namu na duniya. Amma Ubangiji ta'ala huwa alam bi man ittaqa, shine yafi sanin waye mai takawa. Kuma girma na takawa shine girma, ba girma na dukiya ko girma na sarauta ko na malanta ba. Idan malanta ba ta haɗu da takawa ba, amfanin ta baya da yawa. Haka dukiya, haka kuma sarauta. Dan haka dai a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani dalili na cewa a ware wannan kabarin wani ne, wannan kabarin wani. Sai dai in akwai wata illa da ake jin tsoro. Kamar na taɓa yin wannan fatawar a wani gari, sai aka ce ai a waɗansu wuraren idan an bar kabarin manyan mutane a waje, mutumin da ya shahara ko da ilimi ko da sarauta ko da kuɗi, waɗansu masu shirka irin masu tsafi na zuwa su tone kabarin su yanki wani sashi na jikinsa don a yi wani tsafi a samu girma yadda ya samu girma. To wannan idan akwai ai ba ai wannan akwai kabarin ma cikin taro shi yafi sama da ware shi gefe guda. Kaga wannan ba zai zama hanzari ba. Domin lokacin da sahabbai suka je ƙasar Sham suka samu kabarin wani bawan Allah Daniel. Daniel din cikin bayan Allah ne da suka wuce. Annabi ne ba annabi ba ne, Allah ne biyo kansa sani. Wani bawan Allah ne wanda kasa ba ta cinye namansa ba. To da tafiya ta tafiya mutanen jahiliya da suka zo baya sai ya kasance in an yi musu fari sai su je su ɗauko kabarinsa su fito da gawarsa waje dan neman roƙon ruwa. Cikin ikon Allah sai Allah ya shayar da su ruwa dan jarrabawa daga Allah. Da sahabbai suka je suka ci garin da yaƙi, sai ga yaya za su ya kamata su koyi gawar wannan mutumin. Kamar yadda kisar take cikin littattafan sira idan za a bi, duk da ban karanta sanadinta ba. Da suka zo sai suka yi kaburbura wajen 15 ko 20 ko 30. A ciki guda ɗaya kawai aka sa Daniel ɗin. Duk kowanne sai aka rufe. An yi haka ne dan a ɓoye kabarin ba a san ina ne ba kabarin. Kuma aka raba wannan kabarurrukan gari daban-daban. A zauna a ce nan kabarin Daniel, nan kabarin Daniel, nan kabarin, har dai ka da ƙarshe dai dole ka hakura da idan ba za ka san ba wanne ne na gaske din, wanne ne wanda yake ba na gaske. Abin nufi dai kaga ko da akwai tsoron wannan abin da ya kamata sai a ɗauki mataki na tsaro a makabarta ɗin ke. Amma dai ba a ware kabarin wannan daban wannan daban ba. A cikin tambayar sa ta biyu, dan na ga mutum da ne amma yayi wayo ya rubuta takarda biyu, amma handwriting din ya nuna ɗin nan mutum da ne. Yace ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu kansa cikin harkar kasuwanci ba zuwa ƙasar Syria. Yace to ni ko ina baka tabbacin lalle manzon Allah yayi kasuwanci cikin dukiyar Khadija. Idan kana so duba waɗannan littattafan ka kuma ka fahimci magana ta ba. Ba ta ne bai kasuwanci ba, yayi kasuwanci. Amma abin da ban yarda da shi ba shine zuwa Sham. Wannan har yanzu kuma yana nan akai. Amma yayi kasuwanci da dukiyar Khadija. Yayi kiwon dabbobi ma an biya shi ladan kiwo. Amma wa ya ce maka ya je Sham?
Da kisoshin da aka kawo ya game da malaman Yahudawa sun ce shine annabin ƙarshen zamani, duk kisoshi ne ba su da asali a addini. Duk inda aka kawo su, ka ce ka duba ko cikin siratul nabawiyya na Ibn Hisham ko na Muhammad bin Ishaq sahibu siyar, duk inda aka kawo su, ko Rahiqul Makhtum da zaka duba, duk inda aka kawo su sanadin ko ya zanto mursal, ko ya zanto munqati, ko ya zanto mu'dal, ko ya zanto mudallas, ko ya zanto mu'allaq, ba guda ɗaya da ya cika shurutul qabul da ake buƙata dan karɓan hadisi. Shine abin da na kalubalanci kowa, amma cewa yana cikin littafin ka ba ai baka biya ni ba. Ba littafin sira ba sai ya kawo shi, amma sanadin muke magana ya inganta ko bai inganta ba. Saboda kai nan gurin sai ka ba da reference da wani littafi wanda yake ma na irin oriental nan ne, marubutan ƙasar Turai, waɗanda su ma kalatowa suke a can gurin. Duk references da ka bayar ba dai za su iya warkar da kai ba kan cewa kissar ta inganta. Cewa an faɗi kissar jama'a suna faɗin ta sun yawo da ita a barki, eh akwai, amma ta inganta shine muke magana, ba ta inganta ba. Annabi ya yi kasuwanci, eh, amma ya je ƙasar Sham bai je ba. Duk wanda ya ce ya je fa alaihi dalil. Ni da nace bai je ba, bakana alal asl ne, na wanzu ne akan me asali na. Duk abin da ya zo kan asali ba a tambayar dalilinsa, amma sai da kace ya je, wannan shine khilaful asl. Fa man idda'a khilaful asl fa alaihi dalil. Wannan take cewa akwai wani bawan Allah da take tsananin ƙauna don ya aure ta, amma daga ƙarshe ko mahaifanta ba su yadda ba, sai aka aura mata wani, kuma tare da haka kuma tana ta tunanin wancan mutumin ne ko da yaushe tana ta tunanin sa. To wannan tunanin da take yi game da wani alhalin tana ƙarƙashin igiyar auren wani, shin akwai laifi a ciki? Gaskiya wannan yana cikin abin da ɗan adam ba zai iya ture shi da gaggawa ba. Idan mace tana son wani ko wani yana son wanci, dan an yi mata aure, kai ko da sun shekara 10 da rabuwa, wannan soyayyar da wahala ta iya fita lokaci guda ka ji ka ce babu ita, ta fasa da yau. Wani abu ne sai a hankali. Kai dai za ka yi ƙoƙari duk abin da zai tuna maka wannan ɗin ka ture shi. Ki yi ƙoƙarin duk abin da zai tuna miki wannan mutumin wanda baki aura ɗin baki ture shi. Inda akwai hotunan sa duk ki kokkona ki jefar. Inda akwai wasiƙun sa da kika ajiye, ka san in mata suna guzurin wasiƙu har zuwa gidan aure, duk kiyayya ga su. In akwai wata wanda take zuwa ta baki labarin ku ko ta gan shi ya wuce, da an ɗauko labarin ki ce da ka haka yanzu ina ƙarƙashin igiyar aure. Insha Allah idan kika ɗauki wannan matakin, dukkan waɗansu kafofi na neman labarin ku ki daina bi, ki mantar da kanki shi, to insha Allah kina roƙon Allah, Allah zai fitar da abin. Amma wannan abun lokaci guda dan kin tuna shi a ce kin yi laifi, wannan ba za a iya cewa kin yi laifi ba, sai dai in ke kika sabauta abin da zai kawo tunanin sa. Yana miki sako kuma kina ansawa ko ki, to wannan kin ga laifin ki. Amma kin yi ƙoƙarin ki ture wannan kafi a hankali, ki ta roƙon Allah ya fitar da abin cikin zuciyarki tun da kina ƙarƙashin wani. Kuma shi mijinki ne yanzu idan ya gane abin da ya kamata yi shine sai ya fito su miki da ihsani har ya mantar da ke wancan. Dan ba faɗa zai ba, wani faɗa zai dole sai ka daina tuna wani. A'a, wannan ba za ka iya cire masa lokaci guda ba. Ba dai tana gidanka ba, ka san yanzu ya za ka yi kai ka zama kai ne wani. Namijin da yake ya sa abin da yake shine zai wannan. Da dabara da wayo da ihsani da kyautatawa duk kai za ka yi kamantar da ita dukkan wani ɗa namiji a duniya. Fita daga itikafi, ana fita daga itikafi bayan an tabbatar da labarin ganin wata. In gane masu itikafi ko? Da zaran an ce yau an ga wata gobe sallah, to daga nan za ka fita daga itikafi. Idan ka ci gaba da zama har gobe da safe, ai ka riga ka shiga cikin Shawwal, ko kuma goma ƙarshe na Ramadan ko wa itikafi. Yanzu ka shiga Shawwal. Dan da zaran an ce an ga wata, wannan watan da aka gani Ramadan ne ko Shawwal, shikenan an fita daga Ramadan. Da haka daga lokacin za ka fita daga itikafi. Shiga itikafi kuma lokaci na mustahabbi na shiga itikafi shine bayan sallar asuba. Kana so ka shiga itikafi gobe, to da asuba sai ka taho da kayan kafin sai da an yi sallar asuba ka shiga itikafi. Lokacin fita kuma da zaran an ga wata. Wannan shine abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya shiga da rana ko ya shiga da wani lokaci daban ba wannan ba, ba a cewa itikafin sa bai ba. Haka in mutum ya fita a wani lokaci da ba wannan ba, ba a cewa itikafin sa bai ba. Wata kuma tana tambayar tana cikin itikafi sai jinin al'ada ya zo mata, meye matsayin itikafin ta? Ai itikafi kan ya riga ya rushe, sai ki fita kuma ki tafi gida. Idan jinin al'ada ya yanke kuma sai ki zo ki dora kuma ki ci gaba da wani itikafin sabo. Wancan kan ai dole kin fita. Dan zaman ki a masallaci kuma yanzu ba zai yi ba kenan. Kuma yin azumin ki ba zai yi ba, wanda shi itikafi yana bukatun azumi, wanda ke yanzu ba halin ki azumi.
Wata kuma tana yi itikafi, wai kuma mijinta ya ce ta fita, wai za ta iya fita ko sai ta karasa kwanakin ta ɗiba? Ai dole ki fita. Me matsayin itikafi ba musahabi ba? An sa umarnin miji fa me? To shi kenan sai ki wulakantar da musahabi ki zo ki wajibi ki ci gaba da musahabi. Ake ma kin san ba ki da gaskiya to. Da haka ko da miji ya baki izini daga baya sai ya fasa ya ce kai itikafin ne ya isa a fito, to dole ki fita. Wai ya halatta mutum ya yi itikafi, me zai hana? Matan annabi sun yi itikafi, hadisi ne na cikin Bukhari. Annabi ya yi itikafi lokacin rayuwarsa, bayan rayuwarsa matan sun ci gaba da yi, a lokacin ma yana raye suna yi. Har wata rana Aisha ta nemi izinin itikafi ya bata, Zainab ta nema ya bata, sai duk kowace mace ni ma zan yi itikafi, ni ma zan yi itikafi. Sai annabi ya fasa itikafi a wannan shekarar, bai yi itikafi ba sai cikin watan Shawwal. Ya bar musu masallaci ya ce ku je ku yi ta yi. Dan kar ga annabi na itikafi, matan su suna itikafi a cikin kishi. Sai ya bar musu masallaci sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake cewa wai annabi Halliru ta ce ya rasu, bayan kuma ga wata riwaya da ta tabbatar da cewa lokacin da annabi ya fita sun sai zana Abubakar sun ji wata babban murya daga bayan gida wanda ba san kowa ne ba, sai ce ni ne Halliru. Duk hadisin da yake maka Halliru na da rai hadisi ne da'ifi. Marja'i na kusa da tuno maka yanzu dan ƙwaƙwalwa ta bata abin nan ba, duba littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an cikin suratul Kahfi wajen kisar Annabi Musa da annabi Khadir, ya tara hadisin da dukkan turuq ɗinsa kuma ya da'ifantar da shi. Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti. A wai ka ba da fatawa a kwanakin baya cewa idan an yi tambaya ko mutum zai iya sayar da fayafayen garmaho waɗanda ya daina amfani da su ko ba zai sayar ba, ka ce bai halatta ya sayar ba. To ya za mu yi da hadisin da ke cikin Bukhari wanda Umar radiyallahu anhu ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da waɗansu kaya, sai ce wannan tufafin waɗanda ba su da rabo ne a lahira, sai ya ba Umar. Sai Umar ya ce yaya ka ce tufafin wanda ba da rabo ne a lahira sannan ka bani? An fahimta ku? Yace to kaga wancan kenan shi ma bai halatta ba, amma manzon Allah ya ba shi. Yaya ko bambanci? Wannan tufafin da annabi ba Umar tufafi ne ko na zinariya ko na alharir wanda haramun ne ga maza, amma ga mata fa idan aka ba su ya halatta karɓa? Ya halatta karɓa. Ya halatta ka sa? Ya halatta ka sayar ka ci kuɗin? Eh. Ya halatta ka ba matarka? Eh. Kanwarka? Eh. Faifan garmaho fa haramun ne kaɗai ga maza har ko har mata? Ita dai wannan tambayar tana da kyau, duk da akwai ƙalubale a ciki, amma dan kar ka ta faɗa ababai guda biyu waɗanda ba su yi kama da juna ba ka haɗa su kafa. Saboda ka ga faifan garmaho ta ko ina haramun ne, ko ga maza ko ga mata, amma wancan tufafin da annabi ke magana maza aka haramta wa banda mata. Dan an haramta maza baya nuna kuma haramun ne su karɓa. Idan an saka karɓa ai yi amfani da shi ne haram, amma su sayar ba haram ba ne ba. Su ba wani kyauta ko matan su wannan duk ba haram ba ne ba. Ina ga sai mu dakata haka, abin da muka faɗa da Allah su ba mu.
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. واستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون.
Ubangiji ya ce da manzansa sallallahu alaihi wa sallama fastaftihim, ka tambaye su a da rabbikal banatu, shin yanzu Ubangiji shine ke mallakar ƴaƴa mata wa lakumul banun, ko kuma kuke mallakar ƴaƴa maza? Saboda aqidar waɗansu daga cikin Qurayshawa a Makka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna kudurcewa a zukatansu cewa mala'iku ƴaƴa ne na Allah kuma mata ne. Su kuma aqidar su ba sa son ƴaƴa mata, sun fi son ƴaƴa maza. Wa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun. Sai su jingina ma Allah abin da ba sa so su ne ƴaƴa mata, su kuma su jingina a kansu abin da suke ƙauna su ne ƴaƴa maza. Allah kalli a nan sun jingina ma Allah aibu ta fuska masu yawan gaske, kaɗan daga cikin jingina masa ɗaɗin Wanda ya fi ƙarfin a jingina masa da. Na biyu, jingina masa abin da su a aqida su na kasa ne, amma kuma su jingina ma Allah shi. Ya zama munan na ladabi ga Ubangiji. Da haka yake alakum zakaru wa lahul unsa tilka idan qismatun dhiza. Yanzu kwa ware ƴaƴa maza ku ke banci kanku da su, shi kuma ku jingina masa ƴa mace. In har wannan rabon shine kuka yi, to ya zama rabo na zalunci ke. Haka Allah ce fastaftihim, ka tambaye su, al rabbikal banatu wa lahumul banun. Shin yanzu Allah shine ke da ƴaƴa mata ko kuma kuna da maza? Am khalaqna al mala'ikata inasan wa hum shahidun, ko mun halicci mala'iku da siffar mata yayin da su Qurayshawa suka zanto shaidu akan haka? Shin suna masu ba da shaida, suna nan lokacin da na halicci mala'iku cewa mata ne, balantana su ba da shaida bisa ga haka? Ala innahum min ifkihim la yaquluna walad Allah wa innahum lakazibun. Allati ala ku saurara ku ji, innahum lalle su kafaran Maka min ifkihim saboda ƙaryar su ma la yaquluna har suna cewa walad Allah, wai Allah ya haihu. Jingina ma Allah da, wannan ita ce ƙarshen ƙarya ke. An gane ko? Sai Allah ce wa innahum lakazibun, lalle ƙarya suke yi. Ma'ana dukkan wanda ya jingina ma Allah da ƙarya yake. Mattakhadha Allahu sahibatan wala walada, mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wa la'ala ba'dhum ala ba'd, subhanallahi amma yasifun.
أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Allah ce asfafal banati alal banin. Shin yanzu Ubangiji ta'ala ya zabi ‘ya'ya mata a bisa ga maza? Zamanin ku in zai jingina wa kansa haihuwa din, dan me idan yana so ba zai jingina ma kansa duka ɓangaren biyu ba, maza da mata? Amma dan menene zai keɓanci kansa da wannan? Afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha min al mala'ikati inatha innakum lataquluna qawlan azima. Shine ma'ana astafa al banati al banin ma lakum kayfa tahkumun. Me ya same ku, ta yaya kuke irin wannan hukunci? Afala tazakkarun, shin ba za ku sake tunani ba ku gane munin aqida da ke cikin zukatanku? Am lakum sultanun mubin, ko kuma shin kuna da wani dalili ne wanda yake mabayyani da za ku iya gabatarwa da za ku kare kai ku daushi a gobe kiyama? Fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin, ku kawo wani littafi da za ku iya kafa hujja da shi kan wannan aqida ta ku in har da gaske ne cikin abin da kuke da.
وجعلوا بينه وبين الجنة نصبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم.
Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, sun sanya tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da aljanu sun sanya dangantaka, ma'ana kamar sun kulla akwai dangantaka tsakanin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da aljanu, dan saboda a cikin su akwai wanda suke itikadin cewa mala'iku din ƴaƴa ne na Allah. To ta yaya aka haife su? Sai suka ce ta hanyar aljanu. Kaga wato karin wannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa laqad alimat aljannatu innahum lamudarun, ko da ko aljanu suna da masaniyar cewa lalle su za a halarto da su cikin azaba gobe kiyama, ko kuma suna da masaniyar cewa lalle za a halarto da su farfajiyar kiyama dan aiwa kowa tambayar irin aikinsa. Ma'ana ko da su aljanu sun yarda bayi suke ga Allah, ba ƴaƴa ba ne nashi, sannan kuma ba matansa ba ne kamar yadda wadansu daga cikin kafirai ke riyawa. An gane ko? Subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah dukkan wata kamala ta sace, dukkan wata tawaya kuma ya fi karfinta.
Subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah amma ya sifun gabanin abin da suke siffanta shi da shi. Illa ibadallahi al-mukhlasin, babu wanda ya samu tsira sai bayin Allah waɗanda suke al-mukhlasina, wato waɗanda aka keɓance su, aka zaɓe su, waɗanda ba sa shiga cikin irin waɗannan munanan aiki. Fa innakum ma ta'buduna ma antum alayhi bifatinina. Allah ce fa innakum, lalle ku kafirai, wa ma ta'buduna, da dangin abin da kuke bautawa, ma antum alaihi bifatinin, ba za ku iya kubuce wa Ubangiji ba ranar tashin kiyama. Ma'ana innakum ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da kuke da wanda kuke bauta ba Allah ba, za a yi makamashin wutar jahannama da ku, ku isa ku kubuce ma Allah ko ku tsere masa ba. Illa man huwa salil jahim, ba wani daga cikin ku face sai ya zanto makomarsa shine shiga wuta saboda wannan munin aqida ta shi.
وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به وسوف يعلمون.
Ubangiji ce wa ma minna illa lahu muqamun ma'lum. Wannan sako ne dangane da abin da mala'iku suke faɗa. Wa ma minna, babu ɗaya daga cikin mu taron mala'iku, illa lahu muqamun, face yana da maqam, wato wani matsayi ma'lumin sananne wanda ba zai iya ƙetare shi ba. Wato kowane ɗaya daga cikin mala'iku akwai iyaka da Allah ya masa da abin da zai yi, akwai irin aikin da aka ɗora masa. Wani baya shiga cikin aikin wani, wani baya karɓar matsayin wani. Wa inna la nahnu safun, kuma lalle mu ne masu yin sahu sahu domin bauta ga ubangijin mu. Wa inna la nahnu musabbihun, kuma lalle mu masu yawan tasbihi ne da tsarkake Ubangiji daga abin da ake jingina masa da tawaya. Wa in kanu la yaquluna law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Wa in kanu la yaquluna, in tinna asalanta innahu li, wato mukhaffafa min thaqila. Wa in, wato lalle su kafirai, kanu la yaquluna, da sun kasance suna faɗa kafin saukar da alqur'ani, suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalin, da a ce muna da wani ambato irin wanda aka bai wa al'ummar farko, da a ce muna da wani littafi irin wanda aka bai ma yahudu ko nasara, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun kasance bayin Allah waɗanda suke zaɓaɓɓu, zarata masu ibada ga Allah shi kaɗai, ba za su haɗa shi da wani ba. Haka suke wannan da'awar, haka suke fata kafin a turo da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kafin a saukar da alqur'ani. Amma bayan saukar da alqur'ani me ya faru? Fa kafaru bihi, sai suka kafirce ma abin da aka saukar na alqur'ani. Allah ce fa sawfa ya'lamun, da sannu za su san sakamakon irin abin da suke. Wato cikin jerin alqur'ani, bayan an kawo waɗanda suka munana Allah da abin da bai dace ba, jingina masa ɗa, jingina masa mace, bayan an kawo aqidar su an tsarkake Allah da wannan, aka yi musu tahdidi da cewa fa innakum wa ma ta'buduna ma antum alayhi bifatinin, ku da abin da kuke bauta ba za ku taba tserewa Allah ba. Bifatinina kenan, wato fa'itina, ko kuma bifatinina, wato ba za ku iya hallakar da wani ba sai wanda Allah ya kaddara zai karɓa kururuwar. Bayan an yi wannan, sai aka kawo kissar bayan Allah na gari waɗanda su kuma suke tsarkake Allah, wanda ba sa jingina masa tawaya, a'a, suna siffanta shi da dukkan wani dangi na kamala. Dan a nuna almahallu yaqtadi zalik, wato jerin ayoyin haka ya kamata ya zama. To sai Allah.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Ubangiji ce wa laqad sabaqat kalimatuna, hakika kalmar mu ta riga ta gabata, li ibadina al-mursalin, ga bayin mu manzanni waɗanda muke turowa a zamunna daban-daban. Innahum lahumul mansurun, lalle su ababan taimaka ne.
Ubangiji ta'ala zai taimake su, zai ba su adalci. Wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma lalle rundunar mu inji Allah ta'ala ita ce mai cin nasara, ita ce wacce za ta yi rinjaye. Kuma ita ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Kamar yadda yake wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad ala inna hizballahi humul muflihun. Dukan waɗannan albushir ne da alkawali da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yi cewa kamar yadda ya tallafa wa manzanninsa a zamanin da ya wuce, haka dukkan mabiya manzanni masu gaskiya da goyon bayan ta Allah zai tallafa musu ya ba su rinjaye kan abokanan adawarsu. Abinda kawai ake buƙata ya zanto cewa an riƙe gaskiya din. To sai Allah ya
فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. وإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Ubangiji ce da manzansa fatawalla anhum, kawar da kai gaban su hatta hin har ya zuwa wani lokaci. Wato nan gurin kafin a umarce shi da jihadi kenan, kafin a umarce shi da yakar mutane. Bayan ya isar da sako ya faɗa musu abin da Allah ya ce, to saura kuma sai kawar da kai ya ƙyale su idan sun ji an saba. Wa absirhum fa sawfa yubsirun, dan zura musu ido ka gani zuwa wani lokaci, fa sawfa yubsirun, da sannu za su gane cewa abin da suke kai kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ko kuma wa absirhum, wayar musu da kai ta hanyar dalilai, fa sawfa yubsirun, da sannu za su gane hanya ta daidai in masu neman gaskiya ne. Afa bi azabina yastajilun, shin yanzu azabar mu suke neman a gaggauto musu da ita? Fa idza nazala bi sahatihim, idan azaban nan ta sauka a farfajiyar su fa sa'a sabahul munzirin, lalle tir da washe garin waɗanda aka yi wa wa'azi ba su ba. Ma'ana za su wayi gari cikin wata mummunar safiya da tarihi da taɓa wuce wata safiya mai irin wannan munin ba. Sakamakon saba ma Ubangiji ta'ala, Allah zai iya dankan su da azaba. Kamar nan gurin Ubangiji ta'ala na razanar da su da cewa idan ya ga dama da safe suna cikin shagala azaba za ta iya zo musu, idan ya ga dama a kowane lokaci azaba za ta iya zo musu. Wa kam min qaryatin ahlaknaha fa ja'aha basuna bayatan aw hum qa'ilun. Nawa nawa ne cikin alkaryu da muka halakar da su lokacin da aka yi musu wa'azi ba su ji ba suka kangare, fa ja'aha ba'suna bayatan, azabar mu sai su zo musu cikin dare suna cikin bacci. Aw hum qa'ilun, ko kuma azaba ta jira a tsakiyar rana bayan sun je suna barcin kailula, barci da ake na hutu bayan rana ta raba tsakiya. Ma'ana dai a koyaushe azaba za ta iya zuwa ɗan adam, kamar kar mutum ya amince kenan daga ta lalata kamar suke da Allah ke wa bawa. Fa idza nazala bi sahatihim fa sa'a sabahul munzirin. Ranan da aka yi yaƙin Khaibar a shekara ta 7, bayan an sauka a garin Khaibar da asusubahi da safe, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda salon yaki dan dabaran yaki dan ya jefa tsoro a cikin zukatan abokanan adawa, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kharibat Khaybar, inna idza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzir. Sai da maimaita wannan har sau uku gaba ɗaya, sai Yahudawa suka ɗauka an zagaye su gaba ɗaya ba yadda za su ba. Sojojin shi sun fi na annabi yawa, amma yana kabbara yana kabbara na cewa kharibat Khaybar, daga yau Khaybar ta rushe. Inna idza nazalna bi sahati qaumin, lalle mu idan muka dara a tsakiyar garin kowane mutane, fa sa'a sabahul munzari, sir da asbahin waɗanda aka yi wa wa'azi su ba, ai ba za su kai labari ba. Wannan kalma ita ta jefa tsoro a cikin zukatansu aka ci nasara a kansu. An gane ko? To sai Allah
وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah sake cewa da manzansa wa tawalla anhum, kawar da kai gaba da su hatta hin har ya zuwa wani lokaci da Allah ya yi nufin ya danke su da azaba. Wa absir, kai dai kai ƙoƙarin wayar da kai, Ka kimsa basira cikin zukatan mutane ta hanyar wa'azi da bayar da dalilai. Fa sawfa yubsirun, da sannu za su gani idan masu neman dalili ne dan shari'a, ko kuma fa sawfa yubsirun, da sannu za su ga tanadin da Allah ya musu alkawali sakamakon kafircewa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Subhana rabbika, sarki ya tabbata ga Ubangijinka, rabbil izzati, ma'abucin izza, ma'abucin buwaya, amma yasifun, gabanin abin da suke siffanta shi da shi. Ma'ana duk abin da suke jingina masa na ɗa ko na haihuwa ko na mace, shi kan yafi ƙarfin haka. Duk abin da suke sa masa na kishiya ya fi ƙarfin haka. Wa salamun alal mursalin, amincin Allah ya tabbata ga manzanni, ba dan komai ba dan saboda kasance wasu suna siffanta Allah da dukkan kamala, suna kore masa dukkan wata tawaya. Walhamdulillahi rabbil alamin, kuma dukkan dangin yabo ya tabbata ga Allah wanda yake shine ubangijin halittu gaba ɗaya. Idan muka lura kalmar rabbu ta maimaitu, subhana rabbika kuma rabbil izzati, kuma rabbu na farko ma'anarsa daban da rabbu na biyu, duk da cewa kalmar ɗaya ce. Domin subhana rabbika, sarki ya tabbatar ma Ubangijinka, sai zanto rabbu a nan gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na mahalicci, a matsayinsa na mai kulawa da halitta. Amma rabbil izzati, rabbi na biyu ma'anarsa sahib, ai sahibul izzati. An gane ko? Kaga rabbika mudaf da mudaf ilayhi, rabbu shine mudaf, kaful khitab shi ma mudaf ilayhi, haka rabbil izzati shi ma mudaf da mudaf ilayhi, domin rabbu ya zama shine mudaf, al izzati mudaf ilayhi. To amma idafa din daban-daban. Nan rabbika min babi idafati al makhluq ila khaliqihi, an jingina halitta zuwa ga wanda ya halicce shi, an jingina manzan Allah zuwa ga Ubangiji. Mai halitta shine Allah ta'ala, wanda aka halitta shine wa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma rabbil izzati kuma min babi idafati sifati ila al-mawsuf biha, an jingina sifa zuwa ga wanda ya siffanta da ita. Dan an ce rabbul izzati ma'ana sahibul izzati. An gane ko? Izza ɗin nan halitta ce cikin halittun Allah ko sifa cikin sifofinsa? Sifa cikin sifofinsa. Amma kaf da aka ce rabbika, kai da aka ce Ubangijinka, kai halitta ne cikin halittun Allah ko sifa cikin sifofinsa? Halitta cikin halittun. Wato kaga yadda Qur'ani lafazi ɗaya amma ko ma'ana ta sabon daban-daban. Shi yasa wani lokaci idan ka ji an kawo wata kalma a nan an bata ma'ana daban, can an bata wata ma'ana daban, wanda bai gane ba sai ɗauka tanakuzi aka yi, tufka da warwara aka yi. Da an ce ma'ana ta kaza, yanzu an ce ma'ana ta kaza. Ba wata kalma guda ɗaya da za ka iya fayyace ma'anarta a cikin larabci har sai ka lura da jerin kalmomin da su ciki. Dan ta iya zuwa nan ta ɗauki wata ma'ana, ta shiga can jerin waɗansu kalmomin kuma ta ɗauki wata ma'ana, kuma ta je wani wurin ta sake ɗaukar wata ma'ana. An gane ko? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine ƙarshen wannan sura, wato suratul.